Khalaqa samawati, shi a wanda ya talicin sammai guda bakwai, wagga da a tsakanin sama da ƙasa ita ɗaya muka iya gani. Can tsakanin sama ta ɗaya ya kai nisan ƙasa da nan zuwa sama ta ɗai. Haka nan wadda ta uku take, haka nan ta huɗu take, haka nan ta biyar, haka nan ta shidda, haka nan ta duk wa tsara su, wa aje su. To Allah ɗaya ya isa duniyar ga yayi haka abu ya tsaya. In ba Allah ba, duk wanda yawan aikin da ya zo ya lalace. Ashe duk wanda adda hankali da tunani mai kyau ya tsaya ya duba, ya ga waɗanga ayyuka na Allah, sai da samman ga su yi tsaye, ya nuna lalle wanda ya yi wanga aiki shi ɗai a Allah kuma shi ɗai abin bauta. Amma duk da irin waɗanga ayoyin ɗibga gina nan na ta bautar gumaka. Allah ya raba su da wannan hauka. Bayan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa, wa min al-ardi mithlahunna. Bayan an gwada mana Allah ya talicci samai guda bakwai, sai Allah ya ce kuma wa min al-ardi, kuma daga cikin ƙasa, mislahunna, akwai nau'in ƙasa jeri jeri, dangu dangu, su ma guda bakwai. Amma guda ɗaya Allah ya ba mu ikon mu yi ta gigita bisa gare ta, ita ce wanga ƙasa da muke gare ta. Amma ƙasa ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shidda da ta bakwai, wasan yadda suke, wa aza su can. To kaga ashe Allah ya aza sammai guda nawa, ya aza ƙasai kuma cikin ƙasa guda nawa, sannan Allah ya kawo mu tsakiya ya aje. Ashe kaga muna cikin haɗari. Don yanzu in Allah ya ce wa ga ƙasa ta jicci ƙasa, sama ta ce, Allah ya ce sama, duk duniya ta kwance ta sauko, duk abin da annan ta gama da shi, akwai mai ce ma Allah don mi? To kuma in Allah ne yau ga ƙasa da muke gare ta, a ce ta girgiza ta ta can ƙasa ta uku, mu ce can inda ba a ce wani bale sayan kamiya, akwai wanda ya isa ce ma Allah bai zuwa? Amma cikin hikimar Allah da rahama ta sai ya aje samai bakwai, ya aje ƙasai bakwai, ya raya muna, kowa ya ci ya sha ya yi lalura ta ya yi komi. In ajali ne ya ƙare ya mutu, a wanke, a tsallace, a ɗauka, a kai kabari, a rufe, shikenan. Sai kuma yaushe za mu haɗu? Sai ranar alkiyama gaban Allah ai sikiri. A ba kowa littafi ne don a gwada mai ga abin da ya yi. Allah ka gwada mana littafinmu cikin alheri, muna murna. To sai mun yi imani da Ubangijin ga na samai da ƙasai, mu bauta mai bauta ta ƙware a musulunci bisa ga Alƙur'ani da sunna. Wannan kuma ni'ima ce Allah yana zuba su ga wanda ya so. Allah ka zuba mu da su. Bayan wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, bayan ya samar da waɗannan sammai bakwai da kwatankwacinsu ƙasai bakwai, ai Allahul Azim, Allah shine babba mai girma, Alkabiru wanda yake babba, huwa allazi khalaqa bi qudratihi sab'a samawatin dibaqa, shine wannan da ya talici sammai bakwai, wani rufi bayan wani rufi, wani rufi bayan wani rufi, ya jera su jere bi qudratihi, da ƙudurarsa da ikonsa. Wa min al-ardi kadhalika, kuma haka nan daga cikin ƙasa Allah ya yi irin wannan aiki. Khalaqa sab'a ardin, Allah ya talici ƙasai guda bakwai, ba'dha fawqa ba'din, sashi na kan sashi, wata na kan wata, biduni khilafin, ba tare da wani saɓani ba Allah ya samar da su. Bayan waɗannan ayyuka manya da Allah ya gwadi yana yi, sammai bakwai, ƙasai bakwai, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya tanazzalu al'amru bainahunna. Al'amru, umurni wanda Allah yake bayarwa, yana ta sauka bainahunna, tsakanin su waɗannan sammai guda bakwai. Ai ya tanazzalu wahayullahi, wahayin Allah, saƙon Allah, aiken Allah yana ta saukowa mina sama'i, daga sama, ila rusuli wal anbiya, zuwa ga manzannin Allah da annabawan Allah alaihi salatu wassalam. To wannan ma wata hikima ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qada'uhu, kuma hukumtawar Allah na saukowa daga cikin sammai ɗin. Allah sai ya hukumta hadari ya tabbata, ruwa su sauko, mutane su yi amfani da su. Allah ya ga dama sai ya saukar da gobara, sai ta kama waɗanda an ka nuhi su ƙone, su ƙone. Allah ya saukar da girgizar ƙasa ta ɗan girgiza waɗanda Allah ya nuhi su balle, su balle, su mace, shikenan. Ko Allah ya kawo wani sanadi, rigima ta balle tsakanin ƙabila da ƙabila, ai ta faɗa, sai ta kashin juna.
Can in kowa ya gaji a saurara. In Allah ya ga dama ya aiko da talauci, ran kowa ya ɓaci. In Allah ya ga dama ya aiko da yunwa, da nomanka da sayan kayan da kaka yi awo duk ba su iya kwashi ka, da katon albashinka da fenshonka da rarakarka da kwararka duk ka gama gaba ɗaya, kafin wata ya zo baka da komi gidanka. Ya bawai Allah. To kaga duk waɗanda abubuwa da gani suna gudana da ƙudurtawa wa. Ashe kaga babu wanda ya isa ya kaddara ma samu ko rashi, ka zama wanda ya samu ko wanda ya rasa, sai wa? To gane haka shi yayi wa ya ga waɗanda ba su da imani mai kyau. Amma da zarar ka gane Allah ɗaya ka iya baka, kuma Allah ɗaya ka iya hana ma abu ya hannu, da babu ruwanka da lallaɓe-lallaɓe gidajen mutane, sai ka dogara gawa. To wannan shi a tarbiyyar da sahabbai sun ka samu har sun ka gama rayuwarsu, ba mai bara cikinsu. Amma munan kowane gargari akwai mai bara, akwai local, akwai modern. Ko ba haka nan ba? Allah ka raba mu da bara. Wanda ya bara muni kuma Allah ka raba mu da raraka. Sannan da lalacewa Allah Alhaji ku Allah ya ba. Aka sa ko da haka ne, Alhaji ku Allah ya ba. Shi yana ne shi ba gare ku an gajiya. Allah ka raba mu da zama yan Alhaji ku Allah ya ba. A maimakon ana Allah ka ba mu ba alhazai. Ya ba wai Allah. Ka gani. Nan da kamera kana zuwa biɗin Allah ne sai ka zama miloniya. Ya ta kiran ka ana waɗin kana China company kuna maganganu da su. Ka gani. Duk waɗanda da haka sun ne da kaya duk ba su. Allah ka ba mu hidawar ka ba su. Don kowa ya jika kowa ya huta. To shine Allah yake bayyana muna ya tanazzalu al'amru bainahunna. Allah yana saukar da al'amari tsakanin sammai da ƙasai ko tsakanin sammai. Ay ya tanazzalu wahayullahi, wahayi ko sako ko wahayi na Allah yana ta saukowa. Wa yajri amruhu, kuma umarnin Ubangiji yana gudana. Wa qada'uhu, da hukuncinsa, baina samawati wal ardin, tsakanin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Don me Allah ya gwada waɗanga alamomi? Don ku ƙara imani da shi a Allah abin bauta. Ubangiji ta'ala ce li ta'lamu, don ku gane, ku fahimta, ku sani anna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle ne Allah mai iko ne akan komai. Duk abin da Allah yake so ya kaddara shi sai ya tabbata. Duk abin da Allah yake so ya bayar ga bayi sai ya bayar, abin ya tabbata. Duk abin da Allah ya yi nuhin hanawa sai ya hana, hannuwar ta tabbata. Ashe kaga wannan na nuna mana komai yana hannun Allah. Don haka ya ku al'ummar musulmi, mu dogara ga Allah, mu wakkala ga Allah, mu bi dokokin Allah, mu dage ga ibada da da'a da barin kare dokokin Allah, ayyukan kaba'irori, mu kuma yawaita tuba da biɗar gawara da ayyukan kirki, don Allah ya zubo muna arzuka, ya ɗauke muna talauci, ya kawo muna kwanciyar hankali, ya ɗauke muna fitina. Allah ka amsa muna, ka saukar da waɗanga abubuwan. Amma ko an yi bayani don kowa ya zanna ƙwarai, ba kowa ka ganewa ba, sai waɗanda Allah ya nuwa da ganewa. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin surar da attafe.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟
Na'am.
تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am, wannan sura kamar sauran surori na Alkur'ani mai girma ana kiranta da suna Suratu Taharim. Kuma wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani mai girma 114. Summiyat hadhihi sura, an wa wannan sura da wannan suna aka ambace ta da Suratu Taharim, litaharimin nabi sallallahu alaihi wa sallama shay'an ala nafsihi, saboda wani abu da ya faru. Manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya haranta ma kansa wani abu. Shi a matsayinsa sai ya hana kansa wani abu. To wannan hana wadda ya yi, sai Ubangiji ta'ala ya ɗauko shi sai ya zuba cikin Alkur'ani, sai ya samar da sura Sai ya saka mata sunan wannan haramcin, sai ya ce Suratu Tahrimi, surar da ke harantawa ko surar da ke hanawar wani abu. Menene abin nan annabi ya haranta ma kansa? Za a yi muna bayani a cikin wannan sura idan muka shiga ayoyinta. Allah ya ba mu ikon ganewa. Wabtatahati suratu bi itabi, kuma sura ta buɗe da zargi da Allah ta'ala ya yi zuwa ga annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara da kiran annabi. Allah ya kira shi da muƙami ne na annabta. Ai akwai inda Allah ya faɗi suna ne ƙarara cikin ayar Qur'ani. Akwai inda Allah ya kira shi da muƙamin manzanci, ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai ma'aiki da Allah ya aiko da manzanci, ya kai manzon rahama annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To sai ga ya cikin wannan kira, farkon wannan aya, Ubangiji ya kira shi da muƙamin annabta. Yaya Allah ya kira shi da wannan muƙami? Sai Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
To ita wannan sura, sura ce madaniyatun, tana daga cikin surori da Allah ya sauka wa manzon Allah a Madina. Bi ma'ana nazalat ba'da al-hijrati, ta sauka bayan an yi hijira an baro Makka an dawo Madina. Wa hiya 12 aya, ita wannan sura tana da ayoyi 12. Wa mawdu'iha ar-ra'isi, kuma babban abin da wannan sura take koyarwa gare mu, mu al'ummar musulmi, bayanu kaifiyati tahammuli mashakilil ahali, tana bayyanawar yadda ake ɗaukar matsaloli da rigingimu na iyali, wa wujubi ta'limihinna, da kuma zama wajibi ne a musulunci masu iyali su koyar da iyalansu, su koya musu addini, su koya musu tarbiyya ta addini, su koya musu tarbiyya ta aƙida ta tauhidi, da tarbiyya ta ibada, da tarbiyya ta halaye na gari, da tarbiyyar sana'a don samu abinci ta hanyar halal. Duk wannan ya zama wajibi ga magidanta su tarbiyyantar da iyalansu. Idan wannan ya samu cikin al'umma, to ba a samun ɓarawo, ba a samun ɗan fashi, ba a samun ɗan daga, ba a samun ɗan rawa, ba a samun duk wani da zai rungumi hanyar ɓanna don ya samu abinci ko ya samu. Domin yana da sana'a, yana da tarbiyya ta addini, yana da aƙida, yana jin tsoron wa? To amma in babu aƙida, babu ibada, babu tarbiyya ta addini, ba kyawawan ɗabi'u, sannan kuma ba sana'a ta wadda aka sarrafa wani abu a samu abinci, to sai a faɗa cikin ɓarna don a ci abinci. Ashe duk ɓannonin ga da haka al'umma muna yi na rashin ba daidai ba, duk asali rashin tarbiyya ne, rashin sana'a, rashin aza bayin Allah ga tafarki mai kyau. Wannan shi ya kawo wannan. Shi yasa musulunci bai yadda ka yi aure ba har ka haifa 'ya'ya, ya zan ba ka da hanyar da za ka tarbiyyantar da su addini, ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta ɗabi'a, ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta sana'a ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira bayin Allah masu imani cewa kowa ya kare ransa, ya kare rayuwar iyalinsa, ya kare rayukan duk waɗanda a ƙarƙashinsa daga wata irin azaba Allah wuta mai tsanani. Kaga in mun zo gobe alkiyama inda Allah ba mu da hujja. Qur'ani ya zo muna, sunnan manzon Allah ta zo muna, ayoyi sun ba mu bayani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد
Da kira na musamman zuwa ga bayinsa masu daraja, su ne mummunan bayi a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani da Allah da dokokin Allah, mummunai, qu anfusakum, ku kiyaye rayukanku, ku kare rayukanku, ku kare kawunanku, naran, daga wata irin wuta wadda ta saba ma wutar duniya da kuke amfani da ita. Domin ita wutar duniya da ababe ne kuke amfani da su ku hura ta kama, ku yi abin da za ku yi da ita. Me yasa Ubangiji Ta'ala ya ce ita wannan wutar tana da bamban da wutar duniya? Ubangiji Ta'ala ce waquduhan nasu, abubuwan da za a haɗa a tara a hura ta kama mutane ne, ba itace ba ne, ba ganye ba ne, ba shimci ba ne. Waquduhan nasu wal hijaratu, abun hura wannan wuta su ne mutane da duwatsu. Bayan ta kama, Allah ya ce alaiha mala'ikatun, akwai waɗansu mala'iku a gare ta, gilazun, masu kaushin hali, masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah daga abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikatawar abin da ake umurta su da aikatawa. Ya ku bayin Allah, akwai masun ya ci karo da shiga wannan wuta da za a huda da mutane? To Allah ya ce mu kare rayukanmu da rayukan iyalanmu. Ya za mu kare rayukanmu da rayukan iyalanmu daga wuta? Da imani na ƙwarai a musulunci, da aƙida ta ƙwarai a musulunci. Duk abin da ya shahi na ƙudurtawa, aƙida ta ƙwarai, mu koya ma kanmu da matanmu da ɗiyanmu. Haka nan kyawawan ɗabi'u mu koye su, mu koyar da su. Ibadodi mu koya musu. Makarimul akhlaq mu koya musu. Sannan sana'o'i wadda aka biɗa kuɗi, kowa ya koya ma ɗanai. In makeri kake, ka koya ma ɗanka ƙira. In sassaƙa haka, ka koya ma ɗan ɗanka sassaƙa. In injiniya kake, ka ja 'ya'yanka ka koya musu injiniyari. In fulumba kake, ka kwashe su ku tai koyi fulumba. In mesi kake, koya ma ɗiyanka mesi. In fenta kake, koya musu fenti. Duk sana'ar da Allah ya hore ma wadda ka iya, yi ƙoƙari ka riƙe ta. Ka ja 'ya'yanka ka koya musu, wadda kaka samun na cewa ne su ma su yi mi. In Allah ya ga dama su yi kuɗi, ba sai su yi ba. Wasu ya ka ɗau hacin da ya bahawace ya yi kuɗi Kano. Hatta gawai Kano akwai biloniya wanda daga gawai ya fara ya yi kuɗi. Da yake Kano kowa sana'a shi kai. Ka taɓa ganin baka ne ba, duk wanda haka suna kaɗe-kaɗen ga suna rawa, duk ba 'yan Kano ba ne. Duk baƙi ne. Duk 'yan kwarka ne. Amma duk wanda ya zan mutumin Kano ne, cikin jini ne sana'a take. Da safe kayan marici an sarrafa kasuwanci, an samu alheri. Kai ka taɓa ganin baka ne ga ƙato shi hida zamne ana hira? Sai dai kunan zuwa Sokoto. Kullum sai a ce ƙara mana gaban shi hidan nan, inuwa ta ƙara gaba. Ku ta bacin junan ku, ta wa junan ku sharri. In lokaci ya ce to sai da sai kuma gobe sai a sake haɗuwa. Amma Kano babu shi da hira, saboda kowa arziki yake nema. Allah ka sa ni daga cikin Kanawa masu kuɗi. Sai in zo na in rinka yan muku. To Allah yana kira gare mu kowa ya tashi tsaye ya kare kai ne da iyalai ne daga azabar Allah wuta, da ayyukan kirki da ayyukan ibada. Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon yi. To bayan wannan, an ambaci sunan wannan sura kama waradat tasmiyatuha fi kalami sahaba, kamar yadda kuma magana sahabbai ta nuna dalilin sanya ma wannan sura wannan suna da Suratul Tahrim. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda shi, ya faɗa ya ce, nazalat Suratul Tahrimi, wannan sura ta Tahrim ta sauka a Madina. Ashe kaga ta ƙara ƙarfafawa dai sura madaniya ce. Ibtada'at suratu, wannan sura ta fara bi itabin ladifin, da zargi mai tausasawa, lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, li ifsha'ihinna sirra, saboda bayyanawa da mata sun kai Na watsa wani sirri na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hina asarra nabi sallallahu alaihi wasallama ila ihda zawjatihi, lokacin da manzon Allah ya keɓe da ɗaya daga cikin matansa yayi wani sirri da ita. Fa akhbarat bihi al-ukhra, sai ta ɗauki labarin ita wannan mata sai ta faɗa ma wata mata daga cikin matan ma'aiki. Mimma aghadaba nabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan ya husa ta annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai yayi hushi. To sanadin wannan hushin da yayi, to sai wani abu ya bijiro. To wannan abin shi ne za a bayyana wa a cikin sura domin sauran mummunai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratu Tahrim, sura haramtawa. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Don me, saboda me kake haramtawa ka hana abin da Allah ya halatta maka? Min ummatika, na daga min amatika, na daga bauyarka Mariyatul Qibdiya. Tabtagi mardata azwajika, kana neman haramtawar wannan abu da Allah ya halatta ma domin neman yardar ko amincewar ko natsuwar iyalan kamata. Wallahu ghafurur rahim, Allah ya girmama ya ɗaukaka, mai gafara ne kuma mai rahama ne. Duk abin da ya faru na tsakanin sirrinka da waccan har ya watsu, da hushin da kai, da hanawar abin da ka hana ma kanka, alhali Allah ya halatta ma, to duk an wuce wurin. Allah ya gafarta kuma Allah ya yi rahama, a dawo a ci gaba da hulɗa kamar yadda aka saba. Allah ya zartar da hukunci ko bai zartar ba? Magana ta kare ko bata kare ba? Shikenan. Ashe cikin wannan akwai karantarwa. Mu ma idan mun samu rigima cikin iyalanmu, mu yi hankuri mu gyara don neman yardawa, sai mu yi koyi da karantarwa sunna wa da manzon rahama ta faru gare mu ma mu yayi. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa qad faradallahu laka.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce qad faradallahu lakum, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya farlanta a gare ku, bi ma'ana ya shar'anta lakum gare ku, tahillata aymanikum, wato barrantar da rantse-rantsenku. Idan kun yi rantsuwa ba za ku yi abu ba, sai zan kuna so ku yi, to ku hitar da kafara ta rantsuwa. Shine abin da Allah ya farlanta a gare ku. Ta yaya ake yin irin wannan tahlil na rantse-rantsenku? Bil kafaratil mazkura, da kafara wadda an ka ambata a yi fi suratil ma'ida, abin da ya zo a cikin wata aya ta Alkur'ani a suratul Ma'ida aya ta 89, wa huwa qawluhu ta'ala, shine magana Allah madaukakin sarki inda ya magana kafara, yace ga wanda yayi rantsuwa zai yi kafarar rantsuwa, abin da ake kira fidda kai ko fidda kunu. Allah ya faɗa ce fa kafaratuhu.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد ذلك فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Na'am.
واحفظوا أيمانكم.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi bayani filla-filla game da yadda ake yin kafara rantsuwa. Kamar yadda ya zo a cikin wannan sura, Allah ya ce, fa kafaratu, abin da aka fara sa shi wanda ya rantsuwa a cikin musulunci, id'amu asharati masakina, ciyar da miskinai guda 10. Idan mutum ya rantsuwa ba zai yi abu ba, sai ya dawo dole sai ya yi abin, to tilas ne ya yi wannan kafara ya ciyar da miskinai guda 10. Wannan shi a mataki na ɗaya.
Sannan ciyarwa min awsadi ma tud'imuna ahlikum, daga abin da yake tsaka-tsaka na irin abin da kuke ciyar da iyali. Dangogin abinci akwai mai tsada sama, akwai mai arha ƙasa, to akwai matsakaici, to a hitar daga abin da ake ci na tsakiya. Aw kiswatuhum, ko tuhatar da miskinai 10, ka saya musu sutura su 10, shi aka fara na rantsuwar da ka yi in wancan ya buwaya. Na uku shine na ƙarshe, aw tahriru raqabatin, ko yantawar waya. Kana da bawa musulmi ko kana da bawa musulma, ka yanta su, ka ce ka mai da su ‘ya'ya, shine kafara wannan rantsuwa da ka yi. Don haka ana yin kafara da ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Faman lam yajidi, Allah ya ce wanda bai samu yin irin waɗanga abubuwa da an ka ambata ba, fasiyamu thalathati ayyam, to yayi azumi na kwanaki guda uku. Ashe kaga matakai na kafarar rantsuwa jere haka suke guda huɗu. Na farko, ciyar da miskinai 10. Na biyu, tuhatar da miskinai 10. Na uku, ‘yanta bawa ko bauya. Na huɗu, yin azumin kwana 3. Duk wanda mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, to ya yi kafara, ya yi fidda kai, ya hidda kono. Don haka laihin da ya na rantsuwa shi kenan ya zama kafara. Allah ya ba mu ikon ganewa idan ta auku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba yana cewa wallahu maulakum, Allah shine mataimakinku, ai nasirukum, Allah shi ka taimakonku, wa huwa al-alimul hakim, Allah shine mai ilmi, Allah shine masani, ya san komi, al-hakim kuma Allah shine mai hikima, mai tsara abubuwa wanda sun ka dace bisa ga kudura ta da irada ta. Ashe wannan ya nuna mana duk wani bawa daga cikin bayin Allah musulmi namiji ko mace, matsalar rantsuwa ta same shi, to waɗanga hanyoyi su ake bi a yi kafara su kamar yadda bayani ya gabata. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
To Allah Tabaraka wa ta'ala cewa iz asarra nabi, kuma ka ambata ka tunatar da al'umma ka ya kai manzon Allah. Iz asarra nabi, lokacin da manzon Allah annabin Allah yayi asirtawa, ma'ana yayi tattaunawa asirce, ila ba'di azwajihi hadisan, wani labari da ya gudana zuwa ga sashen iyalinsa gabanin haramtawa wannan al'amari da ake magana a kai. Huwa tahrimu Mariya, shine haramtawa kansu da ya ga Mariya. Wa anna Umara wa Ababakar yakunani khalifataini ba'dahu, cewa da Umar da Abubakar za su zamo halifo biyu biyu bayansa. Wa qala, sai ya ce da ita la tufshi, kada ki gaya ma kowa wannan labari. Falamma nabba'at bi, lokacin da ta ba da labarin game da shi a wajen Aisha, Allah yarda da ita, zanna min ta yi tsammani daga gare ta Allah har da fi zalika, cewa ba wani laihi ba ne don ta faɗa ma ƴar uwarta a bike zama aurenta tare da manzon Allah. Bata ɗauka laihi ba ne, bata ɗauka wani abun kuskure ba ne, sai ta faɗa mata. Wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya sanar da manzon Allah cewa labarin nan da ka faɗa ma wanci, kace kar ta faɗi, to ta faɗa ma wanci. Sai manzon Allah ya ji labarin abin da ya ce aka faɗi an faɗi. Qala, sai ta ce man an ba aka haza, wa ya baka labarin wannan? Ai inni afshaitu sirra, cewa ni na bayyana wannan sirri da muka tattauna da kai. Wa qad kanat hiya tazunnu, alhali ita ta kasance tana tsammani anna Aisha ta hiya allati akhbara, cewa tana zato Aisha da ta ba labarin ga, to ita ta gaya mishi.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin yadda shi manzo rahama ya ce, kada sai ya ce, nabba'ani al-alimul khabir. Allah wanda an masanin komi da kowa, al-khabiru wanda adda ilmi na abin da ya wuce tun warkonsa da abin da ake ciki yanzu da abin da zai zo tun daga yanzu a ƙarshe duka, duk sani ne ya tabbata ga Allah. Shi ya bani labari, shi ya sanar da ni. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa,
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, in tatuba, idan ku biyu kun tuba, kun koma ga Allah. Ai Nana Hafsa da Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da su, da sauran ummahatul mu'minin da sauran sahabbai gaba ɗaya. Ilallahi, kun ka dawo ku biyu, kun ka koma zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, haqiqa zukatan ku ku biyu sun karkata zuwa ga haramcin Mariya. Alhali manzon rahama sallallahu alaihi wasallama baya son haka, yana kyama haka nan. Wa in tazahara, idan kun bayyana nunawar wato jayayya da rinjaya alaihi a kansa, ai annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake kyamatarsa, fa inna Allaha huwa maulahu, to lalle Allah shine mataimakonsa, shine mai jibinta al'amarinsa, wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minin, da waɗanda yake su ne ingantattun mummunai, Abubakar radiyallahu anhu wa Umaru radiyallahu anhu, wa kadhalika gairuhuma min as-sahabati radiyallahu anhum, haka nan da sauran sahabbai gaba ɗaya, Allah ya yarda da su. Wal mala'ikatu, da mala'iku, ba da zalika, bayan wannan taimakon Allah da taimakon waɗanda anka ambata ga annabi, zahirun, duk suna mataimaka zuwa ga manzon Allah. To ashe wannan yana nuna mana shari'a ita ce ke tahowa ta warware abubuwa, kamar yadda wannan kadiya ta faru a gidan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna kira ga sauran magidanta musulmi, idan rigima ko saɓani ya samu cikin iyali, to kada a ci mutuncin juna, kada a tozarta juna, kada a walakanta juna, a koma ga karantarwa shari'a sai a walwale cikin mutunci. Allah ya ba mu ikon yin haka. To ana gwada min lokacin da an kadiba ya gabato. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi, ya yi mana makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharrin makiya na bayyane da na ɓoye. Innahu ala zalika laqadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana ina amfani da wannan dama in sanar da yan uwa al'ummar musulmi, a yau ɗin nan Allah ya kaddari da rasuwar manyan mutanenmu guda biyu. Akwai Malam Abdulhamidi, wanda ya yi shahara da suna Ustazu, shugaban direbobi na Gamman House da ke nan garin Gusau. Allah ya yi masa rasuwa a jiya, kuma mun yi sallar jana'izarsa a unguwar Yarima. Muna roƙon addu'a gare shi da sauran marigaya duka, Allah ya gafarta musu. Kazalika akwai ɗaya daga cikin shahararrun mahaddata Alƙur'ani da muke da su a wannan jiha, Malam Hamza, wanda ya shahara da karanta Alƙur'ani tun lokacin mulkin mai girma Kanar Jebi Yakubu. Shi ya fara tahowa da shi a wannan gari na Gusau, jihar Zamfara, kuma ya zauna a nan, duk abubuwan addini ana ta yi da shi. Ina fatan jama'a sun san shi. Ya sha jan karatu wajen wa'azin mako, wajen tafsirori, wajen wa'azozi daban-daban. Ya yi fama da jinya wurare daban-daban. Shi ma Allah ya masa rasuwa jiya a garin Abuja.
Kuma an zo da gawarsa da nuhin a yi sallar jana'izarsa a nan masallacin Malam Ahmad Umar Kano ma, wanda an sa daidai lokacin da nake tafsiri, shi yasa ban samu halarta ba. Muna neman addu'a ga al'ummar musulmi, Allah ya ji kansa da rahama, gafarta masa. Kazalika sauran marigayen mu baki ɗaya, Allah ya ji kansa da rahama. Muna amfani da wannan mimbari mu gabatar da ta'aziyoyinsu zuwa ga 'yan uwansu da iyalansu da sauran al'ummar musulmi. Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. To, ci gaba.
A yau za mu fara da waɗannan takardu da suke ɗauke da tambayoyi, kusan kwana 3 ba samu karanta su ba. Mai wannan takarda tambaya shi take zuwa ga malam. Ta ce, "Ala gafarta malam, idan yaro na ya kai shekara 2, ya halarta in ci gaba da bashi nono domin 21 ga watan Ramadan zai cika shekara 2? Zan iya bari sai bayan sallah sai in yaye shi ko ko?"
To, abin da dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma shine Allah ta'ala ya ce:
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya bayyana a cikin wannan aya ta Alƙur'ani mai girma cewa wal murdi'atu, mata waɗanda suke shayarwa suna rino ga 'ya'yansu da suka haifa, haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku biyu sai su yayi. Don haka nasin Alƙur'ani ya nuna ana yayewa da shekara 2 ko bai nuna ba? Don haka in an yi haka an bi karantawa Alƙur'ani. Amma akwai maganganu da yawa tsakanin malamai game da cewa ana yaye yaro adadi kaza adadi kaza, amma dai nasin Alƙur'ani shi a mafi zama hujja. Da fatar in ba wani uzuri akwai ba ta yaye shi don a koma bidan wani. Allah ya ba su nasara. To, ci gaba.
Mai wannan takarda shi kuma tambaya yake, ya ce, "Ala gafarta malam, yaushe ne cikakken lokacin shiga itikafi? Shin bayan Maghrib ko kuma kafin Maghrib?"
To, shi lokacin shiga itikafi ana shiga ne daga lokacin da aka buɗe baki. Za ka iya shiga itikafi har zuwa ɓullowar alfijiri, duk wannan lokaci ne na shiga cikin itikafi. Idan Allah ya sa ka fara daga wannan lokaci ka shiga, shi kenan sai ka ci gaba da yin ibadodi da kama kai da natsuwa da tawazu'u da kaskantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine zamantakewa da lizimta yin ibadodi ga Allah a cikin masallaci. Wannan shine itikafi. Da fatar waɗanda Allah ya ba iko su yi itikafi, Allah ya sa su yi akan sunna. To, ci gaba.
Mai wannan takarda shi kuma yana buƙatar taimakon sadaka Alƙur'ani bugun Zaria saboda 'ya'yansa su karanta. Ya ba da lambar waya, ga takardar nan za a hannunta ma 'yan kwamiti. Shi kuma mai wannan shi ma neman taimako ne zuwa ga ɗan uwan shi da maciji ya sara, ya ce an je asibiti an auna kuma yana neman kuɗin magani. Haka ma wannan wata mata ce ita ma daga garin Furfuri, ta ce ita kuma sana'a take yi, sai kuɗi suka mutu a hannunta kusan 60,000, tana neman taimako ga 'yan uwa musulmi, ita ma a taimaka mata domin warware wannan matsala. Haka ma wannan shi kuma taimako ne yake nema, ake mace ce ita ma tana neman taimakon katifa, ta ce aure take son ta yi, ba ta da katifa, tana neman taimako, ita ma ta sa lambar waya, babu lokacin karantawa. Haka ma wannan yana neman taimako ne ga mijinta. Ok, ta ce mijinta ya sake ta ya bata da ɗiya shida tsawon shekara 7. Tana gidan haya ne kuma ita ke biyan hayar, ta ce yanzu wannan shekara abin ya yi nauyi, ta kasa biyan haya, tana neman a taimaka a biya mata kuɗin haya naira 20,000 ne. Ita ma ta bar lambar waya, ga takardar nan za a hannunta ma 'yan kwamiti. Shi kuma wannan wani ɗalibi ne, shi kuma neman taimakon kuɗin registration yake yi, ya ce na semester na 400 level student ne, yana da kuɗin registration da suka kai naira 36,500. Shi ma ya rubuta takarda da lambar waya da sunansa da ma Remita ɗin biyan waɗannan kuɗi, su ma ga takardar nan za a hannunta ga 'yan kwamiti. Ita ma wannan kuɗin aiki ne za a yi mata, za a yi mata tiyata, za a cire mata, namiji ne za a cire mashi ɗaya ne, shi ma yana neman tallafi, shi ma ya ba da lambar waya. Wannan kuma ta ce mijinta ne ya tafi da ɗiyarta ƙasar Sudan shekara 8, to yanzu Allah ya masa rasuwa, kuma 'yan uwansa ba musulmi ba ne. To ta nemi ta ɗauko ɗiyarta ta rabo ta da can wurin 'yan uwan nata, to sai dai sun yarda ta je ta taho da ita, to kuɗin tafiya Sudan ne an ba ta da su, take nema a taimaka mata domin ta je ta zo da ɗiyarta. Su waɗannan su ne takardun da muka samu na taimako.
To muna roƙon Allah ya sauƙaƙe duk waɗanga matsaloli, kuma abinda ka yi duk za a yi insha Allah ta'ala. Yan uwa musulmi, wata ya kora, mun fara ɗaya, yau ana sha nawa? Abin da ya rage yanzu ko 14 ko sha nawa. Don haka al'umma su ƙara ƙoƙari ga ibadodi da da'o'i da ayyukan alkhairi. Mu dage mu yi ma uwayenmu addu'a, mu dage mu yi ma ‘ya'yanmu addu'a, mu dage mu yi ma jama'anmu addu'a, mu yi ma jihohinmu addu'a, mu yi ma ƙasarmu addu'a, mu yi ma shugabanni addu'a, mu yi ma sarakuna addu'a, mu yi ma malamai addu'a, mu yi ma jami'an tsaro addu'a. Allah ta'ala ya daidaita mu da samun rahamarsa. Allah ta'ala ya daidaita mu da samun aminci dawwamamme a Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. Allah, duk wani abu da bai da daɗi na zub da jini ko salwantar rayuka ko asarar dukiyoyi ko matsuwar al'umma, Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka sa mu cikin gafartaccen bayi. Ko akwai sauran wani abu? To, in baka? To, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.